Sanarwa ga dukkan jiragen ruwa, sanarwa ga dukkan jiragen ruwa, sanarwa ga dukkan jiragen ruwan da ke cikin tekun Oman. Idan kuka ga wani jirgin yaƙi a kusa da ku, ku nisanta da shi da mil 10, domin a shirye nake na buɗe masa wuta. Wannan wani gargaɗi ne mai tsanani da ya tayar da hankalin duniya kan yiwuwar ɓarkewar sabon rikici tsakanin Amurka da kuma Iran a teku. Sai dai yayin da ake kan wannan dambarwa a teku, hotunan tauraron ɗan Adam suka fara tono wani labari da Washington ke ƙoƙarin ɓoyewa. An hangi jiragen yaƙin Amurka da suka ƙone ƙurmus da tsarin rada waɗanda suka rushe baki ɗaya, sannan da sansanin soja da ya shiru kamar kufai a Kuwait, Bahrain, Qatar da kuma sauran yankuna. Masu sauraro, waɗannan abubuwan guda biyu su ne manyan abubuwan da suka ja hankalin duniya a rikicin da ake tsakanin Amurka da Iran a mashigar Hormuz da kuma yankin tekun Fasha baki ɗaya. Amma za mu fara da kawo muku da hotunan da aka binciko da tauraron ɗan Adam, wanda ya fito da gaskiyar abin da Washington ke ta ƙoƙarin ɓoyewa a yaƙin da ya faru tsakaninta da Iran. Wanda waɗannan hotuna da aka tantance sun nuna hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran suka haddasa babbar barna a sansanonin sojojin Amurka na Gabas Tsakiya baki ɗaya, inda aka lalata ko aka rusa gine-ginen sojojin da tsarin kariyar soja, har ma da jiragen sama fiye da yadda Amurka ta bayyana wa duniya. A cewar binciken da Washington Post ta gudanar bisa ainihin hotunan tauraron ɗan Adam ɗin, hare-haren Iran sun lalata tare da rusa gine-gine da kadarorin soja kusan guda 228 a sansanin sojojin Amurka guda 15 da ke yankin Gabas Tsakiya tun bayan ɓarke. Fi fuskantar barna sosai akwai sansanin da ke Bahrain da kuma Kuwait, ciki har da Camp Arifjan, sansanin jiragen sama na Ali Al-Salim da kuma wuraren da ke da alaƙa da rundunar ruwa ta biyar ta Amurka. Masana sun ce an fi kai hari waɗannan wurare ne saboda rawar da suke takawa wajen kai hare-hare da gudanar da kariyar makamai masu linzami kan Iran a lokacin rikicin. Hotunan tauraron ɗan Adam da aka duba a binciken sun tabbatar da kai wa tsarin kariya na Patriot da THAAD hari kai tsaye, tare kuma da lalata ma'ajin man fetur da wasu jiragen sama, ciki har da jirgin umarni na E-3 da kuma jirgin cika mai a sararin samaniya. Masana da suka nazarci abin sun tabbatar da cewa waɗannan hare-haren da aka kai su, babu wani guda ɗaya da aka kai ba tare da tsara manufar da ake so ya daka ba, abin da ke nuna cewa an tsara su cikin ƙwarewa da kuma daidaito sosai. Sannan rahotannin sun bayyana cewa asarar rayukan da sojojin Amurka suka yi ya fi yadda aka bayyana. Hare-haren da Iran ta riƙa kaiwa shine ya tilasta gaggawar kwashe jami'an soja daga wasu sansanonin Amurka tun farkon fara rikicin. Masana na ganin cewa yadda makamai masu linzami na Iran da kuma jirage marasa matuka suka rinjayi tsarin kariyar Amurka ya tona manyan gibi a tsarin kariyar da aka ajiye a yankin Gulf, musamman wajen fuskantar hare-hare da jirage marasa matuka a lokaci guda. A cewar masanan, Amurka ta raina ƙarfin hare-haren da Iran ta riƙa kaiwa da farko. Wannan yasa ta kasa daidaita dabarunta da sabon yanayin yaƙin jirage marasa matuka na Iran. Rahotannin sun kuma nuna cewa makaman kariya na Amurka sun kusa ƙarewa a lokacin rikicin, inda fiye da rabin makaman kariya na THAAD da kuma tsarin Patriot aka yi amfani da su a cikin 'yan makonni kaɗan. Binciken ya kuma yi zargin cewa Washington ta takaita yaduwar hotunan tauraron ɗan Adam masu zaman kansu a lokacin rikicin, lamarin da ya hana masu bincike daga waje fahimtar ainihin girman barnar a lokacin da ake rikicin. A yanzu kuma, duk da ƙarin hujjojin da ke bayyana rikicin ya gudana, sannan suna sake nuna wa duniya cewa martanin Iran ya fi muni da ƙarfi fiye da yadda aka nuna wa duniya da farko. Yanzu kuma bari mu koma batun teku. Sanarwa ga dukkan jiragen ruwa, sanarwa ga dukkan jiragen ruwa. Duk wani jirgin da ke kan tekun Oman ya nesanta kanshi da jiragen yaƙin Amurka mil 10, domin a shirye nake na buɗe wuta. Wannan gargaɗi mai tsanani da kuka ji, masu sauraro, ya ƙara tayar da hankalin duniya kan yiwuwar ɓarkewar sabon rikici tsakanin Amurka da Iran a teku. Tashar talabijin mai alaƙa da gwamnatin Iran, wato Press TV, ta wallafa wannan bidiyo a ranar 7 ga watan Mayu, wato yau kenan, wanda ke nuna jirgin yaƙin ruwan Amurka na USS Frank E. da kuma Peterson GR da DDG 121.
Tare da kuma sautin gargaɗin rundunar sojojin Iran. Wanda wannan bidiyo ya nuna jirgin yaƙin Amurka yana shawagi a yankin ruwa mai matuƙar muhimmanci kusa da tekun Farisa. A cikin wani shirin da Press TV ta yada, an ji wani jami'in rundunar ruwan Iran yana umartar jirgin Amurka da ya juya ya koma zuwa tekun Oman. Amma jirgin ya nuna kamar ya yi watsi da gargaɗin. Yayin da bidiyon ke dab da karewa kuma, rikicin ya canza salo. Rundunar Iran ta fara yin gargaɗi mai firgitarwa ga sauran jiragen ruwa da ke kusa da wannan jirgin. A cewar su, a shirye suke su buɗe masa wuta, saboda haka jiragen da ke kusa da shi su matsa su bar wurin. Sai dai zuwa yanzu ba a tabbatar da lokacin da lamarin ya faru ba, kuma babu tabbacin ko bidiyon yana da alaka da wani artabu da aka taɓa yi a baya a yankin. Ga abin da suke cewa yayin da suke wa jirgin gargaɗi. "Jirgin yaƙin Amurka 121, wannan saƙo ne daga rundunar Iran. Dole ne ku sauya hanya koma tekun Indiya nan take. Idan ba ku bi umarni ba, za mu ɗauke ku a matsayin manufa wanda za mu kai wa hari." Sai jirgin Amurkan ya mayar da martani da cewa, "Wannan jirgin ƙawance ne mai lamba 121. Muna gudanar da zirga-zirga bisa dokokin ƙasa da ƙasa ne. San mu ba wata barazana ba ne a gare ku." Wanda bayan haka rundunar Iran ta sake fitar da gargaɗi. "Sanarwa ta ƙarshe, sanarwa ta ƙarshe. Duk jiragen ruwan da ke tekun Oman, idan kuka ga wani jirgin yaƙi a kusa da ku, ku nisanta da shi mil 10, saboda muna shirye mu buɗe masa wuta." Amma sai dai masu sauraro, zuwa yanzu rundunar CENTCOM ta Amurka bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan wannan lamari ba. Fitar da bidiyon ya zo ne a lokacin da rikice-rikice suka ƙara tsananta a Gabas Tsakiya. Rundunar IRGC Navy ta Iran ta ce zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz yanzu zai kasance cikin kulawa da kuma tsatsauran tsaro saboda abin da ta kira ƙarshen barazanar Amurka da kuma sabbin matakan da aka kafa. Wanda wannan sanarwar ta zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da aikin soja mai suna Project Freedom, wanda aka kafa domin raka jiragen ruwa da suka makale a yankin. A jiya Talata, Trump ya ce zai dakatar da aikin nan da ɗan lokaci saboda babban ci gaba da aka samu wajen neman yarjejeniya da Iran. Yana mai cewa hakan ya biyo bayan roƙon Pakistan ne wanda ke shiga tsakani. Sai dai Trump ya ƙara da cewa har yanzu toshe mashigin ruwan Hormuz da rundunar Amurka ke yi zai ci gaba da aiki. A gefe guda kuma, Iran ta kafa wata hukuma wanda ta sa mata suna Persian Gulf Strait Authority a ranar Talata. Wata sabuwar hukuma ce da za ta tsara tare da kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwa na Hormuz. Wanda hakan ke nuna yadda Tehran ke ƙoƙarin kafa cikakken iko kan wannan muhimmin yankin ruwa na duniya. Sannan masu sauraro, har zuwa yanzu aikin da Amurka ke jagoranta a yankin bai iya dawo da cikakken zirga-zirgar kasuwanci ba. Sannan ya ƙara haddasa sabbin hare-haren Iran kan jiragen ruwa da wasu wuraren masu muhimmanci a ƙasashen makwabta. A sabon harin da aka rawaito, babban kamfanin jigilar kaya na Faransa CMA CGM ya ce ɗaya daga cikin jiragensa mai suna San Antonio ya fuskanci hari yayin wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz. Sannan rahotannin sun ce wasu ma'aikatan jirgi sun jikkata tare da samun barna a jikin jirgin, abin da ke sake nuna hatsarin da ke ci gaba da barazana a ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa mafiya muhimmanci a duniya. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.